Mana haramaini. Allah ka buɗe mana masallatan. Allah ka buɗe mana gidajenmu. Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu da muke neman halaliya. Allah ka buɗe mana gonakinmu. Allah ka buɗe mana ƙofofin gidanmu. Allah ka ko kuma mutum ya zo ce shi limami ne amma ya goyi bayan a rufe masallaci, to daga ran da aka rufe masallaci ya zama ba liman ba. In ladan ne to ba ladan ba, dan baya da gurin aiki. In mai sharar masallaci ne to ba mai sharar ba ne rannan, dan baya da gurin aiki. Wanda ya goyi baya ce ga secondary ga university a rufe a daina yi, to ba chancellor ba aiki. Yawa masu aikin academic staff ba aiki. Yawa duk wanda ya goyi bayan a rufe ma'aikata a lalata ko a yi faɗace-faɗace a ƙona, to shikenan wannan gurin babu shikenan. In yana da wata sarauta a gurin na aiki babu shi. Saboda haka kun ga wato barna ba ta da kyau. Allah ji kansa ce Usman bin Fodio, Allah rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Wala sun karantar da addinin musulunci a lokacin wanda tarbiyyar su Shehu Usmanu take jikinsu. Wallahi ko waƙa suke yi ta kirari ga mutane sai ka bambanta ta da 'yan waƙa zamani. Don na taɓa jin wani yana waƙa yana cewa mayakin wahal da mata ke dai ba ki iya jere, suna ta jere kina ta watsewa. To wannan ba ma'ana wannan. To wo na wofa shi kuma wace ce ma'anarsa? So da haka sai ka gane bambanci. Ka samu mutum shi bai iya gina abu ba, wanda bai gina masallaci ba ya ce a rufe nawa, ya ce naka, kai ka gina, ya ce a'a, amma a rufe e da wani ikon? Da abubuwa kaman guda huɗu ko biyar. Da farko dai shi dai ba ruwansa da sallah, kuma baya ganin darajarta. To sai ka je ka duba littattafan musulunci yaya hukuncinsa yake. Ɗaya. Na biyu, wanda ya ce daina sallah ya ce to, shi ma irinsa ne, shi ma irinsa ne. Wallahi tallahi a karantarwar musulunci an yi bayanin cewa idan musulmi na gaskiya suka kai 12,000 za su rinjaye duniya duka. Musulmi 12,000, a ji a duba littafi za a ga magana. To sai aka ce miliyan 100, aka ce kakwai sallah, suka ce to. To dama sallar ta waiwai ce, ta waiwai ce. Su ma in dai malamai ne sun san da magana inda musulmi ya kai 12,000. Wai shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da yana suna wa'azi a ɗaki, Sayyidina Umar ya musulunta, ai ba su da yawa a ciki. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, wannan abu na addinin musulunci da ka zo mana da shi ai gaskiya ce daga Allah. Ce ƙwarai, rigima ta kai rigima, kun zo kun abin da ya ce to shi bari ya shiga gaba kawai. Ya ce ku fito muna kabbara mu tafi, wanda yake son uwarsa ta haifi wani ya tare mu. A lokacin su miliyan nawa ne? Musulmi miliyan nawa ne suka tafi suka kai addinin musulunci ƙasar Farisa suna bautar wuta? To Sa'id bin Amir Aljumahi su nawa ne suka tafi ya je har gaban sarkin Farisa ya je ya kai masa wasiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi baya da rai ne? Aha, to sai ka zo ka tada guda 10,000, profesa wane, dokta wane, ai sai wani ɗan gargajiya ce kar ku ƙara sallah, suka ce to can a bakinsu. Allah ya kiyaye mu. Da ma ya kaga wa'yansu za su ce wallahi ni ka mutum ina sallah ita ce a gabana, yawwa mutum ina azumi shine a gabana, yawwa in mutum zai faɗi wata magana ga wani aiki kaza kaza na lafiya to ya faɗi wannan, amma kar kai sallah kam. To lalle kam tunkaran musulmi da wannan in aka yi to ko da ya fahimci musuluncin ko bai fahimta ba, ko da ma ƙarya yake munafiki ne, amma ba dama a ce da gaske ne, ko rashin fahimta ko munafunci. Allah ya kiyaye mu. Allah ka keɓo bayi, Allah ka zaunar da mu lafiya, Ubangiji ka tsare mu daga ɓatan kai, Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatan, Allah ka buɗe mana gidajenmu. Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu da muke neman halaliya. Allah ka buɗe mana gonakinmu. Allah ka buɗe mana ƙofofin gidanmu. Allah ka hana a zalunce mu. A'udhu billahi an nadilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Mun fake gare ka ya Allah, ka kare mu an nadilla, kar ka bari mu bata ya Allah. Aw nudal, Allah kar ka bar wani ya ɓadda mu. Aw nazilla, Allah da muke kan hanya addinin ka, kar ka bari wani ya zamar da mu, kar ka bari mu zame ya Allah. Aw nuzal, Allah kar ka bar wani kuma ya zamar da mu. Aw nazlima, Allah kar ka bari mu zalunci kowa. Aw nuzlam, Allah kar ka bar wani ya zalunce mu. Aw najhala, Allah kar ka bari mu aikin jahilci mu haɗa wani da faɗa haka siddan. Aw jahala alaina, Allah kar ka bar wani ya mana aikin ta'addanci, ya mana aikin jahilci, ya faɗa mu da faɗa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ba da lada.